Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bincike ake yi sosai don ganin ko za a samu yaran. Lungu da saƙo da ke gurin duk an bi an bincike, amma ba a ga yaran ba. Zuwa wannan lokacin wasu suka fara faɗin gaskiya akwai tsafi a lamarin, tunda kowa dai ya shaida ba a fitar da yaran ba. Tuni ma'aikatan sirri na gurin su ma suke ta nasu aikin ba tare da an sani ba. Gudun ɓata wa jama'a lokaci ya sa aka sallame su. Wasu kam ma sai da aka ringa kora su. Don ƙemadigas suka ce babu inda za su sai sun ga ƙarshen alewa. Zulaihat ta samu ƙwarin zuciya, don ita ke lallashin Zinat da ke ta uban kuka. Su Arifa ma sun haɗa kai guri ɗaya. Sai kuka suke yi da ƙyar, sai aikin lallashinsu ake. Uban gayyan ma fa an neme shi ɓat ya ɓace. Akif tun sanda aka ɗauki yaran ya je gurin ya ji babu su, don haka direct ya fita don ƙoƙarin sanar da trackers ɗin da za su yi tracking inda yaran suke. Cikin gida suka koma, kowa ya yi jugum-jugum ana fargabar kar dai har shi aka sace. Abdallah ya shaida musu ban da shi don ya mai text kan cewa yana lafiya sosai. Hankalinsu ya kwanta. Fita Abdallah ya yi daga gidan shi da Ashif, tunda suka fita suka lura ana bin su. Sai plan suka yi tunda magariba ta kusa akan za su haɗu da wasu a guard ɗin Akif. Su su fita da motar da aka gan su da ita, su kuma su fita. Haka aka yi, suka shiga gidan man kamar za su sha mai, suka cire rigunan jikinsu. Suka ba ma'aikatan, su kuma suka sa wasu T-shirt suka hau motar da aka kawo musu. Sai da suka ga tafiyar ma'aikatan da masu bin su sannan suka fita suka yi wata hanyar daban. Wurin Akif suka je suka haɗu don tattauna yadda ya kamata su shawo kan abun. Bayan sun kai ƙarshen shawararsu, suka yanke shawarar sanar da matansu, sai dai da kyakkyawan gargaɗi kan cewa ban da su. Ban da su ko wani a cikin 'yan gidan kar ya sani, in short ko Nadiya kar su faɗawa. Abdallah ne ya kira Zinat a waya sai da ya tabbatar komai daidai. Sannan ya mata bayanin abin da za su yi, amma strictly daga ita sai Zulaihat. Sai Zulaihat, amma ban da su kar wanda ya sani. Ko da ta koma ta riga ta rubuta a waya, da yake duk suna zaune a guri ɗaya ne. Wayar ta miƙa wa Zulaihat ta ce ga mijin Mommy Zee yana magana. Hakan ya sa ta tashi ta bar gurin, bayan ta gama ta goge ta dawo ta zauna. Zinat ce ta kira Amma suka ɗan fita waje, sai da ta rufe ƙofa sannan ta shaida wa Amma abin da ke faruwa sannan suka fito. Bayan sun dawo suka iske ana ta salati da sallallami, tambaya suka yi me ke faruwa. Nan suka ce ai wai ashe Akif shi ma sace shi aka yi, wanda ya ɗauke shi ya kira Zulaihat da suka fita. Tashin hankali ƙarara a fuskokin duk wani da za ka kalla. Zuwa 11n dare suka sake samun kira kan cewa Akif ya ƙi yi musu abin da suke so. Don haka za su turo musu da gawar yaran tunda ya ƙi ba su haɗin kai. Sabon kuka gidan ya ƙara ɗauka sosai, suka sake shiga sabon tashin hankali. Har ƙarfe 3n dare suna zazzaune jugum-jugum. Saƙo ya shigo wayar Zulaihat kan cewa Akif ya sake ta saki uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ku so ku ga sabon tashin hankali da ahalin nan suka shiga. Tsabar bushewar zuciya Zulaihat ko hawaye ta kasa zubarwa. Kiransa aka yi da wayar shi, sannan wannan karon mace ce. Wata irin dariya ta ƙyalƙyale da shi sannan ta ce, "Finally, Allah ya cika min burina. Allah ya cika min burina. Asuba na yi za a ɗaura aurena da Akif masoyina. Za mu tafi. Mu yi nesa da rayuwarku ta yanda ba za ku sake ganin mu ba. Yayana, don Allah ka taimaka. Don Allah ki taimaka ki ban yayana." Wata mahaukaciyar dariya ta kece da ita, "Yaranki zan dawo miki da su. Bayan na bar ƙasar nan, Da masoyina, wace ce ke? Wannan ba damuwarki ba ce, kawai ki mana addu'a. Ki ɗaura, kawai ki mana addu'a. Idan aka ɗaura aurena da shi, to ki tabbata ‘'ya'yanki sun zo gare ki sun gama. Masu ƙarfin imaninsu ne suka iya zuwa su kai alwala, suka iya zuwa su kai alwala don kai wa Allah kukansu. Zulaihat na cikin wanda suka duƙufa gurin kai wa Allah kukansu, kuma cikin hikimar Allah da taimakon tracker da aka sa a jikin yaran aka samo location ɗinsu. Ba tare da ɓata lokaci ba aka tura ƙwararrun ma'aikata don ɗauko su. Cikin ƙwarewar aiki suka shiga har cikin gidan da aka ɓoye yaran, suka kashe masu tsaronsu, suka ɗauko su, wasunsu ne suka fito da su. Sauran kuma suka zauna don kula da gurin gudun kar wanda ya sa aikin ya ankara. Gidan da aka umarce su suka kai yaran. Suka killace su, suka ɗauke su suka kai su. Kafin safiya labarin mutuwar auren Akif da Zulaihat ya cika gari da kuma sabon auren da aka ɗaura mishi da asuba. Mutane sun yi Allah wadai da wanda ke wasa da rayuwar waɗannan bayin Allah. Hakan ya sa da yawa duƙufa da taya su roƙon Allah akan Allah ya tona asirin maƙiyansu a duk inda suke. Haka Islamiyya da masallatai aka shiga roƙon Allah. Bayin Allah duk da yake taimako da wanda ke ƙarƙashinsa su ma ba a bar su a baya ba, addu'a ake Allah ya bayyana shi da yaransa. Tun safe suke kiran lambar Akif amma tana kashe. Wannan ya sake ɗaga hankalinsu matuƙa. Text aka yi wa Zulaihat da wata lambar, inda mai text ɗin ke cewa shi shi ya sace yara amma ba shi ya ɗau yara ba. Don haka dole Zulaihat ta sa hukuma su hana Akif barin gari. Wata sabuwa kenan. Kamar ya shi yara ya sace ba shi ya sace Akif ba? To wa ya ɗau Akif kenan kuma ina ya kai shi? Tuni aka baza ma'aikata lungu da saƙo da za a iya fita gari, kowace mota ta zo sai an mata filla-filla, ga shi ‘yan gari sun kasa sun tsare saboda ma kar a zo a ba wa ma'aikata cin hanci su bari a wuce. Ganin yamma ta yi hankalin ilahirin al'umma ya sake tashi, ga shi ana ta kiran lambar da aka text ba ta zuwa. Zinat ce ta tafi ɗakin da aka ƙulle gaba ɗaya yaran gidan. Ta tadda wayan. Ta duba ta duba babu su. Ai wata irin ƙara ta saki da ta sa duk wanda ya ji hantar cikin shi kaɗawa. Ko da suka zo a zube suka same ta, me ke faruwa ne haka? Yayyafa mata ruwa aka yi, farkon furucinta shi ne sun kwashe su su ma sun tafi da su. Zulaihat sarkin suma ita kam zuwa yanzu ta zama kamar ba zuciya a ƙirjinta. Dan in kika ganta sai kin tausaya mata, jin da take babu sauran zuciya a jikinta. Kuma babu ƙwaƙwalwa balle ta yi tunani. Duk yadda za su yi da ita don ta yi kuka sun yi amma ta ƙi kuka. Wanda hakan na nufin zuciyarta na iya bugawa kenan a kowane lokaci. An duba CCTV babu fitar yaran a gidan. Malamai aka ɗauko suka duƙufa don yanzu aikin ya fi kama da na matsafa tunda ƙiri-ƙiri mutane ke ɓata ɓat ba a gansu ba. Wayar tarho ɗin gidan aka kira, wannan karon Anty Murja ce ta ɗauka, tsabar kuka da ta sha. Muryarta ko fita ba ta yi. Amsa kuwwa aka ce ta sa wayar, ba musu ta saka. Na aka tambayi shin sun nemo Akif ɗin? Babu wanda ya iya ba da amsa. Kun yi min shiru. Zinat da zuciya ta gama ciwowa ta ce, to ubanka za mu ce? Sai raina mana hankali kuke, kun sace yara kun zo kun sace ubansu. Ba su ishe ku ba kun tattare yaran gidan duka sannan ku zo kuna mana tambayar iskanci. Kar ki sake cewa na sace Akif, don ba ni na sace shi ba. Yara kawai na ɗauka kuma ‘yan biyu, sauran ku nemi wanda ya ɗauka. Ta ya za mu yarda da kai? Saboda inda ni ne, na riga na samu cikar burina. Babu abin da zai sa ni tafiya wani guri da Akif. Dama burina ɗaya ne, in datse igiyar auren da ke tsakaninsa da Zulaihat. Kuma da ita da Murja duk sun san wannan. Don Murja ta biya da rashin ɗanta, ita kuma ta biya da mutuwar ‘ya'yanta. Me ye ribarka a cikin wannan abun gaba ɗaya? Soyayyata. Waye kai? Wata dariya aka yi aka kashe wayar. Kai, abin nan yana nema ya wuce duk inda muke tunani fa. Cewar Abdallah, waye wannan to? Ashif ne ya gama zagaye ofis ɗin da su gurin 10 ne a ciki kafin ya ce ya kamata mu sace Nasir.
Gaba ɗaya juyawa suka yi suna kallon shi. Yes. Nasir na ce, saboda shi kaɗai ne namiji a cikin gidan nan yanzu, bacin mahaifinsa. Amma me yasa ba za a ɗauke su ba da shi da mahaifinsa? Tunda mu dai kowa ma culprit ne a idonmu, in ya so sai mu ci gaba da jira gaskiya ta bayyana. Abdallah ne ya juya ga Ashif, gaskiya bai kamata a zargi Hamma ba. Kar ka damu. In aiki ya zo kowa ma shiga yake, kuma ai killace su kawai za mu yi ba wani abu ba. Dole Abdallah ya yi shiru. Ai ko tun da Hamma da Nasir suka fito sallar magriba ba su koma gida ba, jin shiru har gurin 9 ya sa aka fara kiransu. Can wani guard ya ji ƙarar waya ya ɗauka, nan ya shaida musu a gate ya samu wayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai waye ne wannan? Me yasa yake mana ɗauki ɗai-ɗai ne? Gida ya rage daga Amma, Anty Murja, Lubna, Raina, Nadiya, Hajar, Zinat, Zulaihat, Momi Zee, sai wasu a cikin baƙi da ba su fi su 10 ba. Gaba ɗaya curewa suka yi guri ɗaya a falo, in ka ga mutum ya tashi to wata buƙata ce ta tashe shi. Mutum ne ya shigo ɗaki ya sa sakata ya ƙulle, sannan ya ɗauko waya ya kunna. ‘Yar ƙarama waya wadda ya ba ajiyar jariran nan ya kira. Bayan an ɗauka ya ce, ina buƙatar a tura bidiyon yaran nan cikin wayar uwarsu yanzun nan, kar ku manta da an tura a ɓalla layin da aka yi using. Zan ji da sauran. Kit aka kashe wayar. Bayan an turo bidiyo, saƙo ya shigo wayar Zulaihat kan cewa ina zargin da saninki ake raina min hankali. Don haka zan kawo ƙarshen wasan. In kina son taimakon rayuwar 'ya'yanki, ki fita ƙarfe 12:30 da mota ki zo Zoo Road, za ki ga mota ash colour da hoton yara a ciki. A buɗe take, ki shiga za ki samu bayani na gaba. Kallon agogon hannunta ta yi, 12 saura, da sauri ta tashi ta wuce ɗaki. Duk saƙon da ta karanta Hajar ta karanta, kuma ba za ta iya barin ta ta yi gangancin nan ba. Don haka ta bi ta. Anty Zuli, me kike shirin aikatawa? Ta ya ma za ki yarda da mutanen nan ne? Gaskiya ba zan bar ki ki fita ba, dole in sanar wa su Amma. Ta faɗa tana juyawa, riƙo ta ta yi ta ce, don Allah kar ki min haka Hajar. Over 24 hours yarana ba sa tare da ni, ta ya ba zan yi abin da suke so ba? Me ya rage min? Babu miji, babu 'ya'ya. 'Ya'yan mutane ma duk an kwashe, zaman me zan yi? To sai dai mu tafi tare. Ba zan iya bari ki je ke kaɗai ba. A'a Hajar, ba zan yarda ki sa rayuwarki a haɗari ba. Kuma ni ma haka Anty Zuli, in har ba zan je da ke ba, ke ma ba za ki ba. To na ji, lokaci na tafiya, zo mu je kar mu makara. Kamar ɓarayi haka suka fita a gidan, ko da ma'aikata suka gan su ƙin barinsu suka yi, sai da Zulaihat ta ce musu ai Hajar ba lafiya, serious ne, su bari ta kai ta asibiti. Sai suka ce to su je su raka su, tare suka fito, da ƙyar suka samu suka ɓace wa ma'aikatan, suka canza hanya. Sun iso Zoo Road suka wuce motar, sai kuma suka dawo. Zulaihat ce ta fara fita ta shiga motar, saƙo ya shigo kan cewa muna kallon ki, ki gyara fakin, ki bar wayarki a motar da kika zo da ita. Ba musu ta dawo, bayan ta gama waige-waige ta shiga motar ta faɗa wa Hajar, an ce in bar wayata, ina ga zai fi idan kika zauna don sun ce suna kallon nan. Bari in fara fita, kin ga ba kowa ta nan kuma ni ai sai in tafi da wayata. Anya, gara dai ki ajiye kar a samu matsala. Ok kawai ta ce. Ta fita a motar bayan Zulaihat ta ga shigarta, ita ma ta fita ta shiga. Ita ta ja motar ta bar gurin zuwa ƙofar ɗan Agundi, still mota aka ce ta shiga. Amma wannan karon jeep ce motar, aka ce ta shiga baya. Hajar ce ta fara shiga, kusan minti 5 Zulaihat ta je. A kwance ta ga Hajar, kafin ta yi wani tunani ta ji kanta na juyawa, ita ma ta zube. Matuƙin motar ya ja motar ya ƙara gaba bayan ya duba ya cire agogon da ke hannayensu. Ya yar, da yake ɗan gari ne bai yarda ya bi gurin checking point ba ko ɗaya ba, har ya isa inda aka umarce shi ya kai su. Gida ne madaidaici aka kama su aka shigar da su ciki. A gida kuwa shafawa aka yi aka nemi Zulaihat da Hajar, sai da aka fito aka ji wai sun je asibiti. Sai dai ma'aikatan da suka fito tare su suka ga motar, da suka fito suka duba ba sa ciki, sai wayoyinsu.
Zinat zubewa ta yi, sai asibiti aka yi da ita, su Abdallah aka kira, nan suka bazama cikin tashin hankali. Me yasa Zulaihat za ta yi wannan gangancin? Ruwa mai sanyi aka watsa mata, a wani zabure ta farka ta ji ta a ɗaɗɗaure. Ba ta yi wani ƙoƙarin ƙwatar kanta ba don ta san ba za su yi mata ɗauri na wasa ba. Ƙarewa gurin kallo ta yi, ɗaki ne mai suna ɗaki. Akwai gado, durowa da kujera mai cin mutum uku, daga gefe ga wata ƙofa wacce take da tabbacin ba zai wuce banɗaki ba. Kallon wanda ke tsaye a kanta ta yi, da sauri ta ce, "Ina ‘'yar uwata?" Shiru bai amsa mata ba, yadda yake yi ma kamar ba ya jin abin da take cewa. Sake tambayar shi ta yi amma kamar da dutse take magana. Wannan ya ɗaga hankalinta, ta fara ƙoƙarin matsawa ta hanyar ɗaga kujerar gaba ɗaya. Wani hargagi ya mata da ya sa ta dakatawa, tana nazarin shi, ga dukkan alama shi ɗin kurma ne. Da baya da baya ya fita ya jawo ƙofar ɗakin ya kulle, TV ɗakin kawai ta ga ta kawo. Mutum ne tsaye ya juya baya yana ɓaɓɓaka dariya, sai da ya yi mai isarsa sannan aka ɗauke. Nuno su aka yi sanda aka shiga da su gidan, har an shigo da su duka sai aka fito da Hajar. Aka sa ta a mota aka fita da ita, motar da ta ɗauke ta. Ta sauke ta a wani gareji, ya sa ta a wata baƙar jeep, mai jeep ɗin ya kai ta ƙofar gida ya yi jifa da ita da wata takarda ya gudu. Alhamdulillah Zulaihat ta furta ganin Hajar ta koma gida. Kallon ɗakin ta fara yi nan ta hango kyamara a can kusurwar ɗakin. Gida kuwa sun kwana da tashin hankalin rashin Zulaihat da Hajar. Sai ga shi asubar fari an kawo Hajar an yar, likita aka kira ya duba ta. Sai da aka jira ta farfaɗo sannan aka tsare ta da tambayoyi kaf, ta ba su labarin abin da duk ta sani. Tun daga farko har ƙarshe, yanzun dawowa suke da ni suka tafi da ita. Kar ki damu, insha Allahu za a ganta. Duk da dai wanda suka ɗauke ta suna tuhumar cewa an raina musu hankali. Ko a nemo Akif ko su kashe Zulaihat da ‘ya'yanta. Su waye? To Hajar, mu ma da mun san su ai da mun daɗe da hukunta su yadda ya dace. Kuka ta ci gaba da yi wiwi har ta shiɗe, likita ya shigo ya ce su fita zai mata allurar bacci ko za ta ɗan huta. Nadiya ce ta zauna da ita, duk sauran suka watse. Likita ya buƙaci da a sama mata wani abu in ta farfaɗo. Gaba ɗaya yanzu babu wanda yake da sauran natsuwar zuciya a cikin gidan, kowa yana cikin tashin hankali. Kar ku so ku ga yadda Anty Murja ta koma ba miji ba ƙani ba ɗa. Ba 'ya'yan ƙaninta, su ma ga shi ba jikoki. Duk an kwashe, waye wannan? Idonta idon shi sai sun yi mutuwar kasko da shi wallahi. Zulaihat na zaune a ɗaure inda take, tun ɗazun take kallon kyamara tana magana amma an yi banza da ita. Sallah take so ta yi tunda tana ganin yadda rana ta ƙwalle, ta san in 10 ba ta yi ba to 11 za ta iya yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.